Alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya. Kamar yadda kuka ji, ɗan sarki jikan sarki ya ce insha Allahu za mu ci zaɓen mu salin alin. Ya ce za mu ci zaɓenmu salin alin. Za mu ci zaɓenmu salin alin da yardar Allah. Saboda haka na tabbata taron mutanen nan ya zama cikakken albishir a gare mu da haske na cewa da yardar Allah, Allah ya gama yin sa. In Allah ya yarda, daga sama har ƙasa jam'iyyar mu ta APC za ta ci zaɓe a wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara sanar da mutane cewa kamar yadda mataimakina ya gabatar da bayanai, in Allah ya so ya yarda, wayannan ayyuka da ya zayyana kamar yadda aka sani, maganar ilimi, maganar lafiya, maganar hanyoyi, maganar ciniki, maganar ci gaban ƙasa, maganar samarwa da matasa aiki da mata, suna ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da za mu sa a gaba, da kuma harkar noma. Kuma in Allah ya so ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu yi gwamnati wadda take ta al'umma, wadda al'umma za su ji cewa gwamnatinsu ce, mu kuma za mu ji cewa al'umma namu ne. Ita dama gwamnati ba komai ba ce, wayannan mutanen da muka taru gaba ɗaya su ne gwamnati. Ana zaɓe ne dai ya zama da cewa wayanda aka zaɓa su ne Allah ya ba shugabanci, amma gwamnati al'amari ne na kowa da kowa. Saboda haka muna neman a ci gaba da addu'o'i, ci gaba da kuma wayar da kai na mutane cewa a yi zaɓuɓɓuka cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna amfani da wannan dama mu gode wa jami'an tsaro da al'umma a bisa yadda ake ta ƙoƙarin ci gaba da wayar da kan mutane akan zaɓuɓɓuka, cewa mutane idonsu ya buɗe, zaɓe da za a yi babu wani wanda zai wa kowa barazana ko kuma ya wani tashin hankali. Da yardar Allah za a yi zaɓe cikin lumana. Muna ƙara gode muku, muna ƙara gode wa jam'iyya da 'yan jam'iyya a bisa ƙoƙarin da suke yi na tabbatar da cewa jam'iyyarmu Allah ya ba ta nasara. Muna yi wa kowa godiya wanda suka zo nan. Muna fatan yadda muka zo lafiya, kowa zai koma gidansa lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.